Saboda yarinta, irin su Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Abbas, ya wannan shi ma ba a bar shi ba. Amma Anas ya je Badar shi saboda hidimar manzan Allah. Anas bin Malik ya je Uhudu a cikin hidimar Muhammadin Rasulullahi, da shi da wansa a wannan Barra'u bin Malik ya je. Ammansa Anas wanda aka yi mata kwara da shi bin Nabaru shi ma ya je. Sannan ‘yar uwarsa ita ma gwaggwansa ce wacce ake ce mata Hannatu bintu Nabari, ita ma ta je. Sun je. Babarsa Ummu Sulaimin tawaga su ɗaya da Zakiyatu, Sayyida Fadimatu Zahara'u da Sayyida Aishatu da Ummu Ummara da Nusaiba da Sumayya, duk tawaga su ɗaya sun bi Muhammadin Rasulullah. Wa'ancan ƙananan an hana su, sun ta kuka, ba a basu fita yaƙi ba sai a yaƙin Handaku. Amma Umairu bin Abi Waqas, bin Waqas, bin Abi Waqas, Umairu bin Abi Waqas shi kuma ya laɓe, irin gabin gona a laɓe, a laɓe, a laɓe har Uhudu. Sai da ifito Sa'ad bin Abi Waqas, shi Umairu ƙaninsa ne, ita kai ya na kana ɓuya ce shiru ce gidanku ya ga kada annabi ya maida ni. Ce ya ce na taho ne, ba na so in mutu a gida, kuma ba na so a yi abin da babu. Ita to ai annabin na jinka. Sai annabi ya murmushi ya ƙyale shi. Sai kuma ɗan da babarsa ta kawo shi wajen sayyidina Muhammadin Rasulullah, yaro ƙarami, ta ce ya Rasulullahi, na ƙagara, ɗan nawa kan ya girma ita ya kasa yaushe, gashi ni mace ba zan iya yaƙi ba, amma ga hidimata. Ya yi ɗan an maɗamarar takobi, takobin rinjaye sa take, sai a ɗaga shi. Sai ka fita ka taya manzan Allah. Annabi ya ɗaga shi, ce a bashi sai ya girma, sai ya fashe da kuka, sai ya fashe da kuka. Yaro ƙarami, yaro ƙarami. To kai ka ji inda ake wa annaba halacci. Amma hakan ya ce a ƙyale Amru bin Jamuh da Abdullah bin Mihlal, ice su bi shi. Sun je aka yaƙi da su yaƙi, amma su akwai abin da ba na so na faɗa. Su an ƙyale su suna cikin mata da yara, da shi Abu da bin Hilal su tsaya a cikin yara, kar su gwamutsu cikin yaƙi, saboda tsofaffi ne, ba za su iya komai ba, ba za su iya komai ba, sam ba za su iya komai ba. Su kuma matan nan suna tsaye a cikin wani sahabin annabi, aka ce shi ya kare su, kar ya bar wani shigo cikinsu. Abin da isa ba zan faɗe shi ba, ya kasa. Ya sai da ita ma kafiran suka danno Yahudawa lokacin da Khalid bin Walid ya ja tawaga ta kewaye su manzon Allah ɗin nan. Kafirai suka kewaye a bin da hata hata lokacin da yake kururuwan nan yana ihu, lokacin sai na aka ce kaman a zauce yana ƙaraji yana in ban ga annabi ba wanda ba kan ɗin tafa zan fashi ko musulmi ko kafiri kowa. Ana wannan rikicewar lokacin da Abu Dujana ya je ilin da manzon Allah ya ce ku ku ta yaƙi, ni ga inda zan tsaya. Aka dinga harbin sa a baya bayan sa kamar beguwa ɗin nan. Lokacin da Zubairu bin Awwam ya rikice baya ƙasa baya sama, kawai kiran manzon Allah. Lokacin da Ummu Ammara ta yaga buhu ta yi ɗamara ta keto maza tana kaiwa tana kawowa, ana kiranta kiciciyar Muhammadu Rasulullah, ta hana kowa sakat. Lokacin da Ummu Nammara ita ce Numari, ita ta rikice tana ɗaga jirkitattun musulmai tana ba su ruwa ɗin nan. Wannan lokaci ya yi lokaci, to shi wancan sahabin ya kasa, ni na faɗe shi a wallahi ba zan ni Allah ya kiyaye. To kai ya fi ka, ya fi babanka, ya fi kakanka, ya fi kakan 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 kakan. Duk burin mu ga Muhammadun Rasulullah. Ko da ba za mu ɗauka ba, mu gani mu mutu, wallahi mun yadda. Na rantse muku da Allah, a ce annabi ya gifta du mu mutu. Kan zan ce yes, ko ba ku ce yes ba, yes, ya gifta du Sai me? Me ka zo yi a duniya? Shi tilo kadai kake nema. Duk jamhu, duk mai duk jarfar da ka ɗauka, wallahi ƙaunarka da Annabi sai ta wanke ta. Duk tsananin ibada kan ba Annabi ɗan iska tantiri, za ka tashi yau kiyama. To ai ni ban ga ɗan da Allah yake so kamar Annabi. Inda shi kuma to waye? Kowa ba ka taɓa ba jarimar sa aka yi ba. Shi ko Annabi ana mai kirari. Gaba sama, gaba salamu, baya salamu. Ai shi ne gaba da kana ba ta kaddama wa ma shi ne gaba salamu, baya salamu. Ya Muhammadu Rasulullah. Shi kadai ne fa mai gyara kintsi, shi ne mai wali yutimma ni'matahu alayka. Hattara ne sahabbai, shi ne mai mene wa yansurakan lahu, shi ne hattara, hattara sauran halitta ga wa yansurakan lahu nasaran aziza. Shi ne fa ita ho, shi kadai ita da wannan tambarin. Wannan fa annabin to shi suka gani, shi suka taya, shi suka yi wa aiki, a kansu aka kashe su. Kana ji sai na Umar fa gaba da gaba ba da kanin uwarsa, wan uwarsa, ya ce ni ne wa ne ce ya kake da na sheban can ce in kana son san ka tsira, in baka so kawai buɗa in buɗa ni ko kai. A nan ba ya kife shi. Ka tuna ba sai na Abubakar fa yana tare da manzon Allah a Arish fa, dan sa fa sai na Abdulrahman bin Abi Bakar ba tashi ya ba lokacin mubaraza bai musulunta ba. Yana waye zai fito ga dan Abubakar jikan Abu Quhafa, sai na Bakar ya miƙe ya ce ƙarya kake, a gaban ubanka kake, a gaban mazaje kake, mata ake ba sa fitowa. Sai da manzon Allah ya riƙe rigar sai na Abubakar ya ce ya Ababakar, ina bi nafsi, ƙyale shi. Sai na Abubakar sai hawaye yake, ya ce da ɗana nuna ma tsohon kashi da ka san gaba da gaba. Haka fa sahabbai suka ringa fa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. To wa'annan ni in faɗi wa a'a, du sun yi daidai, du sun yi daidai. Mu fa tantirai maƙaryatan nan, masu jariman nan, masu shegen saban nan, ca muke jara'iruna tumha bi jahi Muhammadu. Laifukan mana ai mana afuwa don Muhammadu Rasulullah. Ba fa mu gan shi ba, ba mu ba da rai domin sa ba, ba a sa hannun mu akan dutse an ce mu bari ba ko a datse mun ce a'a ba. Su haka aka tarwatsa yan yatsun suka watse. Tambayi Abu Talha a Badar, ba haka aka da yan yatsunsa ba. Mu fa ba a sare mana agara mun kasa takawa ba, mun ce sai manzon Allah. Tambayi Abdurrahman bin Auf, gurgu ya fita saboda kare Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Ba haka aka yi ba. Ba mu zazzage gidanmu babu komai ba, har bakin wutan gidanmu mun ɗauko mun kawo wajen hidimar manzon Allah ba. Ba mu yi wannan ba, amma sha muke mu ci arzikin Annabi. Ka tambayi sannan Abubakar, bai yi haka ba?
Sarki.
Bai yi ba?
Yayi.
To mu ne muka yi, amma kuma mun yi yaƙini wallahi sai mun ci arzikin. Arzikin manzon Allah baya karewa. Shi kogi ne na Ubangiji da kullun ya sa ike. Shi rijiyar Allah ne da kullum mai ɗiba take nema, mai ɗiba take nema, mai ɗiba take nema. Ko ba ka da gaskiya ka buge da manzon Allah sha kake. Kwarai da gaske. To su da suka yi wannan, su da suka zo da wannan, su kai da kake a yanzu, su ba a gaban su ba mala'iku suke dirango suna ɗaukar daraja na ɗaukar daraja fa. A gaban su ake saukar da ayar Qur'ani ɗanya ba ta bura ba balle ta nuna fa. A gaban su fa ake cewa gashi nan gashi nan, Allah ke aikowa a gaida manzon Allah fa. A gaban su suna gani manzon Allah ina hira da Allah fa. A gaban su fa ake wannan dawafin na ban girma ba. A gaban su fa manzon Allah zai je gana da Allah i dawo fa. A gaban su fa ake nuna isa fa. A gaban su aka tsaga wata aka kira rana ta dawo fa. A gaban su fa ruwa isan da ne suka hau suka shige fa. A gaban su fa Annabi ke hira da dabba fa. A gaban su Annabi ke aikan jaki fa. A gaban su fa Annabi ke sutura da doki fa. A gaban su Annabi ke tsawa ga miciji koma kogo fa. A gaban su kaka yake hidimar manzon Allah fa. A gaban su Annabi yake yanke shari'a tsakanin tsuntsu da mutane fa. A gaban su fa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake hukuncin raƙumi da ɓarawo. Kai.
Labbaika. Jika Annabi Muhammadu.
Ai ta ke lale marhaban da wanda i gani da wanda aka gani. Marhaba lale da wanda iji da wanda aka ji. Tsira da aminci tabbata ga wanda aka gaisa da wanda i gaisa. Shi ne fa Muhammadu Rasulullah. Tilo. A'a. A'a.
Ai jelar dokin a jelar jakin annabin nan ni da ku ta fi mu. A to ai ya karɓi saƙon annabi ya kai. Baka zo kullum ta muke ina ma ina ma ba. To ina ma din ta kasa zuwa ba. Ice ina ma mu ne jakin, ko mu ne masu ɗauko butar ka, ko a ce ma butar aka yi mu, ina ma a ce mu ne likafar ka, ko mu ne takalmin, ina ma mu muke raka ka inda zaka je, ina ma mu muke raka ka unguwa mu ɗan riƙo maka cefane, ina ma mu ne muke gyara ma mazauni, ina ma mu muke riƙe butar ka, ko bi ma zagin linzami, ko a ce mu ne yau takobinka, ko mu ne kubbe, ko a ce mu ne muke gyara sahun sahabbai ranar fafatawa, ina ma a ce mu muka ganka har kai murmushi, ina ma a ce mu ne yaran nan ƙanana mutum 18 'yan ƙanana nan a Madina wanda annabi ke zuwa sai ya durƙusa zo a guje sai tafi manzon Allah sai ya riƙe su gaba ɗaya i miƙe tsaye, wani aka wani aka faɗa wani aka su ruku manzon Allah. Mu ne mu ga wannan ba, ina mu ina kyara. Ai shi ganinsa kawai tsira ne, ganinsa kawai zaka, ganinsa kawai zaka ya ishe ka tsira, jinsa kawai zaka yi ka karɓi uzuri gaban Ubangiji. Ranar da aka ce ba a wulaƙanta annabi da waɗanda suke tare da shi, wallazina amanu kuma ma'ahu, wanda suke imani kuma suke tare da shi, da ya ce ba zai kunyata su ba, to kai ka ce za su kunyatu. Sannan ni in ce ga sahabin da aka bashi tsaro ya gudu, ka je a karanta karanta kan ka gani kai ma ka shiru. A karatu ai tarihi ne zai rubuta, amma kai shiru. Ko Hatibu bin Balta'a, ai sai da na ji annabi ya wanke shi sabon nake faɗa, amma ba ruwa na ka ce ya faɗa ya tona asirin annabi, annabi ya ce ba shi da wani laifi, to sai ka faɗe shi, amma wannan sai kai shiru. Kuma ya kyauta. Safiya yar Abdulmuɗallib ta zo ta ce na kai annabi ya ce ka tare mu kada mayaka zo, ya ce haba yar uwan manzan Allah, ke da gani na aiban kama da yaki, ni nan tsoro nake ma ku kare ni. Aha. Ai daɗi nake ji a ce ka san ba za ka yi ba ka zaburo a soke ka. Mutuwar minti nawa ce? Minti nawa ce? Tsoron da ba ake wani tuntuban ya fi ka zafi. Ba hakin da na ji to ai ka san yadda aka yi da su Jibrilu ko zan nan ba mun ta hirar nan ba. A kuta suka zo don manzon Allah. Wanda sama ana mana maganar komai na son birge ka. A ciki muka yi tarihi ko komai na son birge ka ya Rasulullah. A guje fa, a guje, a guje, ana ya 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 a guje, sai gawa, sai ga Jibrilu ya zo wajen sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Yana zuwa mai yayi da shi da Azra'ilu da Israfilu, sai ga su gaban Muhammadu Rasulullah. Me yake ga manzon Allah? Man salla alaika salatan wahidatan, ce ya Rasulullah, wanda i maka salati ƙwaya ɗaya, ni Jibrilu kai min lamuni zan riƙe shi kafaɗa kafaɗa, zan kawo ma shi gidan aljanna. Annabi ya ce na yadda. Can sai ga Israfilu a guje shi, ya Rasulullah, so nake wanda ima salati ɗaya dan ƙauna kai da ni in bashi kausara da kaina. Azra'ila a guje ice kai da wanda duk ike son ka har yayi ma salati in ɗauran sai irin ɗaukar da nake wa annabawa. Wannan nake so kuma irin ɗaukar da nake wa annabawa. To sai ka ce a fito yaƙin kai a gaban annabi ko dan ka burge Rasulullah. Ka tuno Anas bin Nadar ya aka yi da shi? Shi ma ya yi misin ɗin Badar, ya yi alkawari don da duk za a fita yaƙi sai ya nuna wa annabi ba ya musulunta don wasa ba, zan nuna annabi ni ɗa ne. Yana tafiya yana daga ta aiga annabi tan a hanyar Badar, sai ce da ba ta zato sai mun dawo. Ya yi ta ina kada in kuma misi a guje ici mu manzan Allah a hanya. Yana ce ya ce ya Rasulullah, wancan babu ni, wannan kuma da ni, kai mun addu'a shahada. Shi shine kawun imamuna Anas bin Malik. Anas bin Nadar ba shine ayi isa aka isa Badar, sai da aka yi wannan kewangan bayan sun turmushe sun kori kafiran, an dawo yaƙi ya juya, galaba tana hawa akan musulmai kenan, ana galaba da mu. Lokacin aka ce a tsaya, sai ce ya Rasulullah ga farana ta ce, ya ce ai zan kutsa.
Ya ce ina aljanna nake hangowa. Sai na Rasulullahi, sai na zai kalli sai na Abubakar ce gashi can mala'iku sun yi sahu suna jiransa. Izabura ya kashe wannan a sare shi, an ce sai an sare shi jini ya yi fallatsar.